Tun da farko dai wata kotu a Kano ce ta ba da umarni ga hukumar Hisba ta ɗaura aure tsakanin waɗannan matasa cikin kwanaki 60, saboda yadda suka amince cewa suna soyayya a tsakaninsu. Sai dai hukumar Hisba ta bayyana cewa bayan bincike ta gane cewa babu wata soyayya tsakanin waɗannan 'yan wasan, kuma maganar aure da aka shirya ba gaskiya ba ne, illa kawai wata dabara ce da aka ɓullo da ita domin kaucewa hukuncin da kotu ta yanke kan zargin aikata abin da ya saɓa da tarbiyya a kafafen sada zumunta. Sheikh Mujahideen Aminuddin Abubakar shi ne mataimakin kwamanda janar na harkokin musamman a hukumar Hisba. Ga abin da ya bayyana wa FBM Hausa.
Abin da muka lura da shi wanda kotu ta duba shine soyayya da suka ce tana tsakaninsu da magana da suka furta da bakinsu na cewa sun yi niyyar su aure. Amma tun da aka zo ma ba a zo ma magana sadaki da komai ba, suka nuna ba su wannan abin gaskiya ba za su iya ba. So mai girma babban kwamanda ya yi la'akari da abubuwa da yawa na cewa shi a musulunci shari'a ake karewa. Shari'an nan kuma ba a auren dole. Inda auren nan so ake lasting, mu kuma auren Hisba idan an yi shi mutuka raba. Da haka da aka samu wannan matsalar, mai girma babban kwamanda ya ce to shikenan, za a mai da su kotu a ji mai kotu za ta ba da shawara na gaba, amma magana aure babu shi.
Wasu daga cikin jama'ar Kano, musamman matasa masu amfani da kafafen sada zumunta, sun bayyana rashin jin daɗin su da matakin da Hisba ta ɗauka, inda wasu kuma suke da ra'ayi saɓanin haka. Ga abin da wasu matasa mazauna Kanon ke cewa.
A gaskiya ni dai ban ji daɗin fasa auren nan da aka yi ba, dangane da za ki ga yadda suke abubuwa a TikTok, za ki ga abubuwan rashin ɗa'a dai da suke yi a TikTok. Amma kin ga idan aka yi auren ko me za su yi ma sai su je su yi, an san dai wa'innan dai ma'aurata ne.
Gaskiya dai Allah ya taimake shi. Dan kamar shi tsalelen saurayi a ce ya auri wannan, kin ga kwan ai sai dai ya ta haƙuri. Gaskiya dai ina taya shi murna kawai. Fatan da zan mai kenan sai ya kiyaye gaba.
Sai dai kuma wasu daga cikin dattawa da malamai sun goyi bayan soke auren, suna cewa matakin ya dace da kare tarbiyya da al'adun Kano. Masana harkokin shari'a da 'yancin ɗan adam sun bayyana cewa dama babu wata hurumin doka da ta ce a yi wa mutane auren dole, kuma dama kotun bata ce tilas sai an yi auren ba. Barista Sani Ibrahim wani lauya ne mai zaman kansa a Kano.
Ba za ka iya zuwa ka zo ka takura mutum ka ce lallai sai ya yi aure ba, ko yana so ko baya so, saboda shi aure ana gina shi ne akan free will da consent. Dukkan sai sun aminta sun yadda tukunna za su zo su zauna a yi musu aure. Amma dai bayanin da yake fitowa a gaban kotu cewa shine kotu bata takura su ta cewa lallai sai sun yi aure ba, su ne da kansu suka gaya kotu suka ce sun yi sulhu za su je ma za su yi aure. Sai kotu ta ce to ta ɗaga kes ɗin zuwa kwana 60, kuma hukumar Hisba ta shiga ciki domin ta tabbatar an ɗaura auren nan kafin lokacin da za a dawo kotu.
Akwai buƙatar a fayyace iyaka tsakanin ikon hukumomin addini da 'yancin mutum, musamman a lamuran da suka shafi aure da zamantakewa. Saboda ganin yadda lamarin ya ƙara ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta irin su TikTok da sauran kafafen sadarwa na zamani, inda mutane ke ta wallafa ra'ayoyi, bidiyoyi da hotuna masu ban dariya da suka shafi lamarin. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.